Sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Namej da kuma Hamisu Breaker. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin tana kawo muku duk wani abu da ya shafi ɓangaren mawaƙa da kuma labarai. To ma mun ƙara zaƙulo wani babban labari ne tsakanin Hamisu Breaker da kuma Namej. Hamisu Breaker ya yi bayani cikakke akan abin da ya faru da shi da Namej. Don ba ku manta ba, a wannan shekara da muke ciki ta 2021, Hamisu Breaker da shi da Namej sun sako wani sabuwar waƙa wacce ake cewa Dama Dama za ki yarda da duk kalaman shi na soyayya. Idan ba ku manta ba, wannan waƙa kun ji ta kuma kun ji ta sosai. To sakamakon dalilin da isa kuka ga Hamisu Breaker bai ɗora wannan bidiyon waƙa a channel ɗin ba, sakamakon wata ƙaramar rigima ce ta taso tsakanin su. A inda shi jarumin Hamisu Breaker yake cewa in dai waƙa ce da shi da Namej ba zai ƙara yin ta ba, sakamakon bai ji daɗin abin da ya faru ba. Mutane da yawa suna zargin wasu abubuwa da dama game da wannan faɗan da ya faru tsakanin shi. Shi dai wannan faɗan da ba komai bane illa akan bidiyon waƙan ne da suka yi. Shi Hamisu Breaker ya yi ƙoƙarin ɗora bidiyon waƙar akan channel ɗin shi. She ya ce shi kuma Namej ba zai taɓa yiwuwa ba ya ɗora ma bidiyon waƙa. Ya biya da kuɗi ne an yi wannan bidiyo domin shi ma ya ɗora a kan ƙungiyarsu watan Empower Africa. Wannan channel ɗin za ku ganta tana tashi ita ma wajen ɗora sababbin waƙoƙin Hausa da kuma waƙoƙi dai da suka shafi dai hip hop da kuma rap. Dalilin haka ne babban mawaƙin Hamisu Breaker ya ce in dai waƙa ce irin wannan ba zai ƙara yin ta ba, waƙar da aka taɓa ba shi haushi ya yi ta irin wannan. Shi kuma Namiji a inda yake cewa shi Namiji har yanzu dai bamu ji yadda saƙon na yake ba, shi dai ƙananan maganganu suna fitowa cece kuce abin da Namiji ya ce. Namiji ya ce shi wannan bidiyo da baya aka yi ƙungiyar ce ta ɗau nauyi domin su yi bidiyon. Da haka duk abin da ƙungiyar shi ta tanada to shi zai yi, ba wai ra'ayin wani zai bi ba. Dalilin haka ne Hamisu Breaker ya ja haushi sosai har ya ce yake cewa ba zai ƙara yin bidiyo da shi da Namiji ba. To dai komai me yake faruwa a tsakaninsu dai Allah ya daidaita tsakaninsu. Waɗan uwa, za ka iya yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo ka faɗi ra'ayinka akan wannan rigima da ta faru. Ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar liking. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin. Sai mun ƙara haɗuwa cikin wani sabon bidiyon.